A gaskiya wato kowa ya san cewa akwai matsi a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Ya fara abubuwa da suna da alaƙa da gwamnati ne wannan batun tabbar ruwa ya wahala. Me yasa ruwa ya wahala? Rashin wutar lantarki. Babu wuta, ta yi karanci.
Ta abin nan.
To saboda abubuwa ne, akwai abin da ake ce su ne tushe ne a rayuwa. Duk kuma an riga an yi watsi da wannan abubuwan, ba a damu da su ba.
Gaskiya.
Saboda ainihin shi kansa tsarin mulkin ma na ƙasar ya kawo ya zo ya tattara matsaloli. Misali da a ce tsarin mulkin Najeriya yanda ya wajabta ya ce ciyarwa da lafiya da kaza haƙƙi ne kuma hukuma. To kaga ba za a yi ƙoƙarin ba za a yi ainihin sabata da lafiyar mutane ko ce da ko wani abu da za a lalura da su ba.
Gaskiya ne.
Amma babu wannan. Asalin abin da zai kare mutane su ba, tsarin mulki ba ruwansu da wannan, bai dubi wannan ba. Abu ne wanda yake gwamna in ya ga dama ko shugaban ya ko kada ba wajibi ne akan su abin da ainihin tsarin mulki. To da haka ake wannan ciki. Amma ƙasar take irin wannan tsarin, za ga sun ba da muhimmanci lalle sai sun me sai an samar da mutane ainihin abin za su rayu. To kuma gaskiya wato wannan babban abu ne shugabancin sai kullum abin da za a yi lalle a ga yaya al'umma za su samu su sauƙaƙa musu. Wannan fa bayan Allah ake treating al'umma. Kuma annabi ya ce man la yarham la yurham.
Gaskiya ne.
Duk wanda baya jin kai ba za a ji kansa ba. Kuma irhamun fil ardi yarhamkum fis sama.
Gaskiya ne.
Na san Najeriya ba wai suna amfani da wani tsarin mulki na musulunci ko, amma dai akwai abun da yake a turan masu kansu suna sun fi mu nesa ba kusa ba.
Gaskiya ne.
Za ka ga wajen a turan za ka ga wajen taimakekeniya, harkar asibiti, harkar kaza, harkar a Ingila za ka ce akwai inda baka da abinci, za ka je ka ci abinci a Ingila. Akwai irin wannan. Akwai mu a nan da akwai gwamnati tana da wannan tsarin, babu shi.
Gaskiya.
Kara zuba ake ba wannan tsarin. Kaga hadari ne kamar yadda yake faɗa nan fa, wannan batun na rashin kuncin, wallahi kuncin wallahi ya jefa mata a zina, an jefa abubuwa iri iri da yan mata da abin da ba a ce kuma la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma sallim.